Dubu dubu komanda.
Muna da Zama maza ma sun to da an gan shi, da an gan mu, da an gan mu, da an gan shi.
Masha Allah.
Saboda
Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a tashar mu ta Frontiers TV. Sunana Kabir Isaac Alhassan. Kamar yadda muka saba a daidai irin wannan lokaci, mukan kawo muku manya-manyan baƙi wanda muke tattaunawa da su bisa ga al'amuran yau da kullum. Yau ma mun yi wani babban kamu. A tare da ni akwai babban baƙonmu wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa.
Na'am, assalamu alaikum.
Mai sauraro zai so ya ji sunanka.
To, sunana Abubakar Awal Adam.
Masha Allah.
Kuma ni ne kwamandan Hisba a ƙaramar kuma Sabon Gari.
Masha Allah. To Alhaji Abubakar, muna maka barka da zuwa. Alhaji Abubakar Adam Awal shine shugaban wato Hisba na ƙaramar hukumar Sabon Gari ta jihar Kaduna. Na san mai sauraro da yawa ya san menene Hisba, amma za mu so mu ji daga bakinka kwamanda. Ita hukumar Hisba menene ainihin aikinta a cikin al'umma?
Na'am, to bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kaddarawarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan gidan TV mai albarka. Ba don komai ba domin a tattauna abubuwan da ya shafi hukumar Hisba, ƙaramar hukumar Sabon Gari. Alhamdulillah, idan aka ce Hisba, abin da ake nufi al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar.
Masha Allah.
Hisba shine umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani ga mummunan aiki da kuma yin sulhu tsakanin al'umma.
Masha Allah.
Wannan shine a taƙaice aka ce al-hisba ana nufin al'amru bil ma'ruf idza bahara tarkuhu wan nahyu anil munkari idza bahara fi'luhu wal islahin bainan nasi.
Masha Allah. To alhamdulillah. To duk wanda ya ji wannan take na Hisba ko kuma ainihin aikinta, wato umarni da aiki mai kyau da hani da mummunan aiki, ya san cewa al'amari ne wanda ya shafi al'umma. To kasancewa kuma al'umman nan muna haɗe da mutane ne iri-iri daban-daban, da musulmi da wanda ba musulmi ba, a musulmin ma akwai ƙungiyoyi daban-daban da sauransu. To yaya alaƙar ku take da al'ummomin nan daban-daban wanda ake hulɗoɗin nan da su?
To alhamdulillahi, wato ita Hisba kamar yadda muka sani a matakai tana da matakai kala-kala. Akwai wanda jihohi Hisban tana hukuma ne gaba ɗaya a jihohin, kamar muka ce Kano, irin Zamfara, irin Katsina yanzu, irin Jigawa da sauran jihohi da suke arewacin Najeriya. A jihar Kaduna wannan aiki yana nan a matakin kwamiti ne. Wato ita Hisba a jihar Kaduna ita tana aiki ne mai zaman kanta.
Ok, a matsayin kwamiti ba hukuma ba?
A matsayin kwamiti.
Wato ba kamar sauran wasu jihohi ba da take da hukuma mai zaman kanta har da kwamandanta na jiha.
Wasu sauran jihohi ba.
Na'am, na gane.
To amma alhamdulillahi mu a ƙaramar hukumar Sabon Gari mun fara aikin Hisba tun a ranar 3 ga watan 5 a shekarar ta 2013.
Na'am.
Yau kimanin shekara 12 kenan.
Masha Allah.
Mun fara tun muna matakin kwamiti kamar yadda muke a jiha gaba ɗaki ɗaya. Har Allah ya sa kuma Allah ya albarkaci aikin namu a wannan ƙaramar hukuma ta ƙaramar hukumar Sabon Gari. Har Hisban ta zo ta zama mataki na hukuma mai zaman kanta.
Masha Allah.
An yi wannan doka na Hisba a shekarar 2022 zuwa 2023, a ranar 13 ga watan 3 aka kammala wannan doka wanda shi shugaban ƙaramar hukuma na wancan lokacin ya rattaba mata hannu ta zama hukuma mai zaman kanta.
Mai zaman kanta, masha Allah.
Kuma tun daga lokacin ayyuka suka bambanta da yadda ake yi a baya.
To amma kamar ita wannan hukuma, kasancewan a cikin wannan bayanin naka, ita kamar shugabancin ƙaramar hukuma ko kuma shugabancin jiha, akwai wani tallafi ne da suke ba wannan hukuma kasancewa aikin ya fara tun daga ƙaramar hukuma, ko wane irin alaƙa ne ake da shi tsakaninku da ƙaramar hukuma
To alhamdulillahi, na farko dai a mataki na jiha.
Kuma yadda ne ma bayani, ita Hisba tana zaman kanta, tana mataki na kwamiti ne.
Na'am.
Haka duk wani abu dan Hisba shi yake siyan ma kanshi riga, shi yake siyan ma kanshi hula, shi yake siyan ma kanshi takalmi.
Na'am.
Amma alhamdulillah mu a matakin ƙaramar hukuma, duk da dai tun kafin Hisbar ta zama hukuma mai zaman kanta, dama alhamdulillah mu a ƙaramar hukumar Sabon Gari muna samun taimako lokaci bayan lokaci na gwamnati. Wani program ya tashi, muna rubuta takarda, kuma gwamnati tana taimakawa gwargwadon abin da za ta iya. To daga lokacin da Hisba kuma ta zama hukuma wanda take ƙarƙashin ƙaramar hukuma, to haƙoƙin ita hukumar gaba ɗaya ya rataya akan gwamnati.
Ƙaramar hukuma, na'am.
To wannan shine saɓanin yadda wasu suke kallo, tun suna kallon Hisba a matsayin kwamiti, to kuma suna ɗauka ta ci gaba da aiki kamar yadda take da ta zama hukuma.
Matsayin kwamiti ya haka.
Lokacin da ta zama hukuma, shi shugaban ƙaramar hukuma shine shugaban Yau shine shugabanta.
Shine shugabanta. Haka yake.
Kuma a Hisba ya koma hannun shi.
Alhakinta ya koma hannun
Kuma a Hisba muna da abin da muke ce ma board members. Wanda board members ɗin nan sun haɗa da shi shugaban ƙaramar hukuma da hakimai gaba ɗaya suna ciki, da dukkan jami'an tsaro suna ciki, tun daga police, civil defense, DSS, road safety, fire service, immigration, correctional service da DSS duk suna ciki.
Cikin board members na Hisba.
Cikin board members ɗin.
Masha Allah.
To da sakataren ƙaramar hukuma da kuma shi kansila mai wanda ke kula da harkar social welfare na majalisa, da kuma ni a matsayina na commander na Hisba.
Supervisory kenan, na'am.
To shi shugaban ƙaramar hukuma shine chairman na board members ɗin nan. To da haka duk wani tagomashi da ake yanzu, kaman a wasu hukumomi, kamar yanzu hukumar 'yan sanda, in tana buƙatar wani tallafi tana tafiya kan tsaye gwamnatin tarayya ne wurin shugaban ƙasa, domin shugaban ƙasa shine shugaban majalisar zartarwa, shine commander in chief of the armed forces.
Shine shugaban Armed forces, na'am.
To kaman yanzu muka ce jihar Kaduna, sai mu ce KADVIS, wanda KADVIS ita hukuma ce mallakan jihar Kaduna.
Jihar Kaduna.
Haka duk wani buƙatu nasu da allowances ɗinsu da motocinsu, kai tsaye suna neman shi ne a gurin gwamnatin jiha.
Kai tsaye sai su je wurin gwamnatin jiha. To wato Hisba ba haka bane.
Yauwa, to mu kuma a mataki na ƙaramar hukuma, lokacin da Hisba ta zama hukuma mai zaman kanta a ƙarƙashin ƙaramar hukuma, to duk buƙatunta da gudanarwa da uniform da allowances da duk wani abu na kyautatawa domin aikin ya zama ya tsayu, to yana wuyan shi shugaban ƙaramar Shine chairman na board members.
Shugaban ƙaramar hukuma. To lallai na san jama'a masu kallon mu da yawa daga cikin mutane tunaninsu mai yiwuwa zai canza game da yadda hukumar Hisba take gudanar da ayyukanta. To amma mai girma kwamanda, ba mamaki kasancewa yadda waɗannan tsare-tsaren suke. Akwai wani tunani da kuke yi ne wanda kuke gani ya kamata a ce ko da ta hanyar shawara a nuna ma gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ko su kansu shugabannin ƙananan hukumomin ta ina za su iya shigowa a ƙara haɓaka aikin Hisba, ko ita gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha? Akwai wani tunani ne kama da haka?
To alhamdulillahi, daga lokacin da aka kafa wannan Hisba ta zama hukuma ƙaramar hukumar Sabon Gari, Ikara sun yi irin wannan dokar, ita ma Hisba yanzu hukuma ce mai zaman kanta a Ikara Local Government. Zaria nan ana nan ana fafatawa har an kai karatu na ƙarshe, an yi public hearing, abin da ya rage kawai a samu doka hannu. So ba ma haka, Kubau shi shugaban ƙaramar hukumar ma ya ɗiba 'yan Hisba ma yanzu haka bayan sallah da sati 3 za su tafi jihar Kano a je musu training na aikin Hisba.
Masha Allah. Da kyau. Masha Allah.
To haka in ka dawo Kudan, su ma ciyaman ɗin su, ma'ana dukka dai yanzu zone 1 ɗin nan da muke local government takwas, Hisba ta mamaye, kuma shugabannin ƙananan hukumomi sun shigo ciki suna ba da gudunmawa 100% ta wannan fannin.
Sun ba da haɗin kai. Masha Allah. Masha Allah. To yanzu kwamanda, wace shawara za ka bayar? Akwai ƙila shawarwari mu ce ɓangare biyu ko ɓangare uku. Na farko, ƙila kana da shawarar da za ka ba al'umma gama gari gaba ɗaya, dukanmu kenan, game da ayyukan Hisba da yadda ya kamata su dinga ba da haɗin kai. Sannan ita kuma kanta gwamnatin, tun daga irin shirin da ka ce ana yi, wace shawara za ka bayar a dunkule zuwa ga gwamnati da kuma al'umma domin ganin cewa aikin na ya haɓaka ya tafi yadda ya kamata?
To alhamdulillahi, mu dai da farko a ƙaramar hukumar Sabon Gari muna miƙa godiya ta musamman ga shi mai girma a shugaban ƙaramar hukumar mu, Honorable Sheikh Jamilu Abubakar Albani, wanda kuma shine algon ciyaman na jihar Kaduna, wanda gaskiya mu ya zama 'yan Hisba kaman da an gama shi shugaban ƙaramar hukumar mu, to da an gan shi da an gan mu da an gan mu da an gan shi.
Masha Allah. Masha Allah.
Saboda tsaban yadda ya jawo mu a jiki. Kuma kamar yadda na gaya ma, aikin Hisba wani aiki ne mai tarihi a musulunci. Babu wata gwamnati tun daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam A Allah ya sa ya koma ga Allah.
Sahabbai, na'am. Na'am.
Gwamnatin Sayyidina Abubakar ta yi aikin Hisba.
Na'am. Ƙwarai da
Daga cikin aikin Hisban da ta yi shine ƙoƙarin dawo da waɗanda suka so su yi riddama bayan mutuwar manzon Allah.
Haka.
Ƙoƙarin sa waɗanda ba sa biyan zakka su dawo suna ba da zakka da abubuwa makamanta haka.
Haka.
Idan muka lura a zamanin Sayyidina Umar, shi kanshi yana zagayawa gidaje da Da kanshi.
Da kanshi ma. Ƙwarai kuwa.
Yana duba yadda mutane suke ta'amuli da kayan siye da siyarwa da kuma yaƙi da baɗala.
Masha
Haka Sayyidina Uthman, haka Sayyidina Aliyu, haka Umar bin Abdulaziz.
Na'am. Na'am.
Yana ɗaya daga cikin mutanen da gwamnatinsa ta yi kima, ta yi daraja a duniya, wanda har yanzu tarihi ba zai manta da gwamnatin Umar dan Abdulaziz ba.
Akan wannan. Ƙwarai da gaske ana ba da misali. Tabbas.
Ta ci nasara ne saboda umarni kyakkyawa da kuma hani ga mummuna.
Gaskiya
To mu ma ƙaramar hukumar mu, kamar yadda na muka faɗa maka, an fara wannan aikin, mun fara Hisba tun muna mu 9 cikin shekarun nan. Daga mu 9 muka koma muka buɗe detachment guda ɗaya, shine Muciya detachment. Daga baya aka fara faɗaɗa aikin Hisba a faɗin ƙaramar hukumar Sabon Gari. Yanzu 'yan Hisba mata kawai muna da sun fi 1000.
Ok, akwai mata a Hisba?
Akwai mata.
Saboda ayyukan kula da ayyukan mata.
Akwai mata. Muna da mata sun fi 1000 'yan Hisba a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sabon Gari.
1000?
Muna da zama maza ma sun fi 1000.
1000 komanda? Masha Allah. To alhamdulillah.
Wuran nan mun tsinto wasu ne da watan da ya wuce muka yi musu sensitization da na wayar da kai. Mun yi da mutum 650.
Da kyau.
Wannan kuma an tsinto wasu ne daga cikin 'yan Hisba, aka zo aka ba su wannan horo. To kuma daga lokacin Allah yake ta faɗaɗa aikin.
Alhamdulillah.
Ya zama dukkan yanzu lungu da saƙo na faɗin ƙaramar hukumar Sabon Gari babu inda ba ɗan Hisba, babu inda ba 'yan Hisba.
Masha Allah.
Babu inda kuma ba gudanar da aikin Hisba. Daɗin da ƙari kuma, mun fara Hisban nan tun ba mu da komai. In za mu je wuri mu muke tafiya ƙasa da kuɗaɗen aljihunmu a cikin wannan shekaru 12. Har ta zo muka taɓa siyan wata keke napep. Har muka zo muka taɓa samun gudunmawa daga gwamnatin da ta gabata na ƙaramar hukuma, muka siya wata bus wanda kowa ya san mu da ita. Kai har daga baya ma muka samu motoci har guda biyu.
Masha Allah.
Akwai wanda shi tsohon ɗan majalisar mu na tarayya wani Garba Garba Babawa ya bamu sabuwar mota domin ƙarfafa aikin Hisba.
Ya bayar Da kyau. Da kyau.
Akwai wanda shi ma kuma tsohon ciyaman ɗin Honorable Engineer Muhammad Usman, shi ma ya sai mana sabuwar mota shi ma domin ƙarfafa aikin Hisba.
Da kyau.
To kuma tun daga lokacin in ka lura aikin ya faɗaɗa.
To kenan dai yanzu kwamanda, kasancewar Hisba tana ƙara faɗaɗa, ana fatan a ce dukkan wani abu na gudunmawa da bada haɗin kai shi ma a dinga faɗaɗa shi. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda muka faɗi tun farko, muna tare da babban baƙonmu Kwamanda Alhaji Abubakar Awwal Adam, wanda shine shugaban kwamitin Hisba ko hukumar Hisba ta ƙaramar hukumar Sabon Gari da ke jihar Kaduna. Muna fata kuna biye da mu kuma za ku ci gaba da bibiyan mu. Idan ana da wani abu da ya shige duhu wanda ya shafi hukumar Hisba, to a garzayo a zo ofishin hukumar Hisba wanda yake ƙaramar hukumar Sabon Gari domin samun wayewar kai. To mai girma kwamanda, abu na ƙarshe da zan so mu ji daga wurinka, a ina ofishinku yake a ƙaramar hukumar Sabon Gari?
To a babban ofis ɗinmu yanzu na Hisba yana cikin ƙaramar hukumar Sabon Gari. Bayan damoyi da Hisban ta ringa samu na rashin ofis, kamar yadda na faɗa ma, an sha ƙalubale.
Na'am, gaskiya ne.
To akwai lokacin da ina gani 5,000 ta sa aka kore mu a ofis.
To fa.
Mun kama wani hayan wani guri, muka zo muna biyan 30,000, muka haɗa 25,000 da ƙyar.
Da ƙyar.
Shi kuma mai gurin ya ce ba zai lamunce mu ko mu ba shi gurin shi ko mu tattara kayan mu.
Ya sala.
To a nan ne fa wata Hisba, Allah ya taimake mu da ita, tana da wani ɗaki a wani lungu a Muciya, ta ce to ita tana gani tana da wani ɗaki me zai yi? To ta ba da wannan ɗakin sadaka tijjariya a cigaba da aikin Hisba.
Allahu akbar. Allah sarki, so yanzu a can ake.
Kuma wannan ɗakin a shine Hisba ta yi suna.
Masha Allah.
Wanda har wasu jihohi suna ɗauko mutane daga jihohin suna kawo wannan gurin.
Su kawo wurin, na'am.
Daga baya kuma gwamnatin ƙaramar hukuma ta mallaka mana wani ofis guda huɗu a cikin local government domin Hisba ta samu wurin zama na dindindin, ta daina rara gefe.
Masha Allah. Guda huɗu. To kwamanda, kamar yadda ka yi wannan bayanin game da yadda kuka yi ta samun ƙalubale na ofis har aka samu mafita, alhamdulillah, gashi yanzu har an kai matsayin da ƙila ni ma ina buƙatar ofis, Hisba za ta iya mallaka min guda ɗaya. To yanzu ƙila ko da a taƙaice kana iya yi ma masu kallon mu bayani wane irin nasarori ne da kuma ƙalubale wanda kuka haɗu da su a tsawon waɗannan shekarun zuwa yanzu?
Wannan abu da ba za mu taɓa mantawa da shi ba, nasarar da Hisba ta samu shine haɗin kai. Domin al'umma Allah mai cewa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
La tafarraqu. Na'am.
Ita Hisba Ba ta ɗariƙa ba ce, ba ta izala ba ce. Ita Hisba ta duk musulmai ce.
Ta musulmi ce, gaskiya.
To zaka ga da ɗan ɗariƙa da ɗan izala an haɗa a Hisba kuma ana aikin addini.
Masha Allah.
Zaka ga Hisba ta kira program, za ga malaman ɗariƙa sun zo, malaman izala sun zo. Malamin ɗariƙa baya jin cewa ya zo yi ma malamin izala kara. Malamin ɗariƙa baya jin shi ma ya zo yi ma malamin izala kuma baya jin ya zo yi ma malamin ɗariƙa.
Kowa ya zo yi ma kanshi.
Kowa yana jin kawai in Hisba ta kira shi taro, ya zo taron shi ne.
Masha Allah.
To wannan yana ɗaya daga cikin babban nasara da muka samu wurin haɗa kan al'umma wanda suke da mabambantan ra'ayoyi daban-daban.
Sosai sosai.
Abu na gaba, babban nasarar da muka samu shine harkan shaye-shaye. Hisba ta samu nasarori manya-manya wurin ƙoƙarin ganin yadda za ta daƙile ayyukan shaye-shaye a cikin al'umma. Musamman a wannan hukuma ta mun taɓa kama kayan maye wanda aka ɗoro su tun daga jihar Legas. Aka zo za a shigo da su ƙaramar hukumar Sabon Gari na miliyoyin kuɗi.
Aka kama.
Allah ya taimake mu, hukumar Hisba da jami'an Hisba ne muka ringa communicate, muka kama wannan kaya, muka ɗauka muka danƙa mu jami'an tsaron da suka dace da wannan abubuwan.
Alhamdulillah.
Akwai wani bawan Allah da yake kwangila wanda kowa ya san shi, shahararre ne, ya shahara wurin sai da kayan maye da kodin da sauransu. Shi ma har ma an ce an ji ba a ganin shi.
To fa yana ɓacewa.
Amma da taimakon Allah, mu da muka je Allah ya nuna mana shi, muka kama shi da kodin kwalba guda 86.
86.
Wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu, banda ayyuka da ake na patrol hotels wurin ƙoƙarin hana ƙananan yara shiga harkoki na baɗala, hana ƙananan yara zuwa gurin abubuwan da bai dace ba, hana matan aure zuwa abubuwa na baɗala da sauransu da matasa.
Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah.
Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan nasarori da wannan hukuma ta samu a faɗin ƙaramar hukumar Sabon Gari.
To ƙalubale fa, komanda?
To alhamdulillah, duk inda aka ce akwai nasara ba a rasa ƙalubale.
Dole.
Na farko dai babban ƙalubalen da muke fama da shi, babu abin da ya wuce su al'umma da kullum sun kasa bambance aikin Hisba a matakin kwamiti da aikin Hisba a matakin hukuma.
Hukuma, na'am.
Dokan da ta kafa Hisba ta ba da dama a yi biyayya ga shugabanni wanda suke kan madafin iko 100%.
Na'am, ba maganan kwamiti bane, ba aikin sa kai bane.
Ba maganan ba kuma aikin sa kai bane, aiki ne na gwamnati.
Wannan yana da muhimmanci.
Kamar yanda ciyaman na ƙaramar hukuma shine chief security, Allah ya saka mu ciyaman ɗinmu da alkhairi, Honorable Sheikh Jamilu Albani, duk harkan da aka ce na security ne, na tsaro, to baya wasa da wannan abu.
Masha Allah.
To kuma kullum mutane suna ganin a ciyaman tare da Hisba, ciyaman tare da Hisba, sai su canza abin ya zama kamar siyasa. Wanda sun kasa gane cewa ciyaman shine chief security na ƙaramar hukuma.
Sai a siyasantar da aiki. Shine shugaba, haka. Kaman gwamna ne a ganshi da 'yan sanda.
To sannan kuma shi ita Hisba kuma ciyaman shine ciyaman board members na Hisba.
So ka ko ga yana manne da ita.
Idan Hisba tana da wani koke ko tana da wani damuwa, gurin ciyaman za ta je kai tsaye, dan shi shine ubanta na yankan shakku.
Uba. Gaskiya ne.
Da yanzu ta faɗi magana zai iya yankewa ba tare da ya shawara da kowa ba, dan shine ciyaman na board members ɗin gaba ɗaya.
To alhamdulillah.
To muna fatan al'umma za su fahimce mu, su gane cewa aikin Hisba ba aiki na agaji bane.
Gaskiya ne.
Dan agaji ne kullum kana tunanin ka ganshi kawai iya masallaci ne, iya guri kaza. A to ita Hisba ba haka bane.
Gaskiya ne.
Yanda dukkan jami'an tsaro suke ba gwamnati goyon baya, haka kuma in gwamnati ta sa su aiki za su yi mata, haka hukumar Hisba ita ma tana an san umarni kai tsaye zuwa ga gwamnati ne. Yawwa.
To alhamdulillahi, mai girma komanda Alhaji Abubakar Awwal Adam, muna godiya sosai da wannan lokaci da aka bamu. A madadin gidan talabijin na Frontiers TV da ya kawo muku wannan shiri, ni Kabir Isaac Alhassan da na gabatar da kuma babban bakonmu nake cewa mu haɗu a wani lokaci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.